Akwai gaibi da hakikansa shine abin da Allah ya keɓanta da shi. Akwai gaibi wanda Allah ya keɓanta da shi har abada ba za mu sani ba, kamar sirrin kaddara. Wani amsa za ka bayar a kai? Me yasa abu kaza ya zama kaza? Wannan ba mai sani sai Allah. Me yasa aka halicci duniya? Me yasa aka ce wasu za su shiga wuta, wasu za su shiga aljanna? Me yasa kaza? Zan samo maka amsa, za ka samu amsa. To amma wannan amsa ilimi ya bayar, mai yiwuwa ne Allah yana da sirri a cikin abu wanda ba mu sani ba.
To wannan ayan da take cewa fa'auha ila abdihi ma shiga cikin gaibi na tsakanin annabi da Allah.
A to A fa'auha ila abdihi ma auha ta ƙunshi ilimi guda uku kamar yadda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad. Ilimi guda shine wanda Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa mutane, farillu kenan, ilimin shari'a. Akwai ilimin da Allah Ubangiji ya koya ma annabi wanda ba ce a gaya wa mutane ba, shine inda yake cewa law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Ashe akwai abin da annabi yana sane da shi ba mu sani ba. To wannan shine ilimin da Allah ya keɓe shi da shi, bai ce masa ko kuma ya hana shi ya gaya mana, wato bai faralta masa ya gaya mana ba. Akwai ilimi ko wanda ya bashi zaɓi, in ya ga dama ya gaya mana, in bai ga dama ba ba zai gaya mana ba. To saboda haka abin da Allah ya yi wahayi da shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam din asalinsa gaibi ne, amma bayan annabi ya samu ɗin nan bai zama gaibi ba, amma gaibi ne gare mu. Cikin abin da annabi ya ba mu labarinsa akwai abin da ya wuce, akwai abin da nan gaba da zai faru. To waɗannan duk kasan gaibi ne. Da kuma abin da zai faru a lahira, ai duka gaibi ne. Abin da zai faru cikin kabari, ai gaibi ne. Abin ko an gane abin da nake yawa. To abin da ya gaya mana na zamanin da muke ciki, abin da zai faru gobe, shi ma ai gaibi ne. To saboda haka cewa ba ma sanin gaibi, eh, ba mutumin da zai san gaibi ta kansa, amma in Allah ya sanar da shi zai sani. Kuma wannan mutum sai annabawa, manzanni. In wali ya yi maganan gaibi, to ma'ana ilhama aka yi masa kuma ya yi dace. In ka tambaye shi zai ce maka shi bai faɗa saboda gaibi ba, shi dai abu ya faɗo a ran shi ya faɗa kuma gashi ya dace da gaskiya. Kamar yadda Sayyidina Umar ibn Khattab sau da yawa faɗi magana ya zo daidai. Sayyidina Umar bai ce shi ya san gaibi ba. Aha.